Sakin Wawa, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sakin Wawa, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ganin Kamila bata mata magana ba sosai sai Kausar ta tafi. Abinci ta ci, shinkafa ce da kaza sai lemun zoɓo da abarba da ruwa, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta kwanta sai bacci. Da ita da plate ɗin duka haɗa a wajen suka kwana. A wajen kuma suka kwanta zan ce ko koya ne ma dai kun dai ji inda muka dakata a littafin da ya gabata, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wani irin ciwon kai Kamal yake, yana shiga ɗakin sa ya ga komai sabo sosai, ya murna yana yaba wa iyayen nasu. A aka shiga wanka ya fito, Usman na kwance yana jiran fitowarsa shi ma yayi. Sai yaba tsarin ɗakin shi ma yake, harara ya sakar masa yana ɗauke kansa. Usman ya taɓe baki ya ce, mata dai taka ce, ko ka riƙe ta da kyau ko ka ƙi, kai da Allah. Ya shiga toilet ɗin kafin na ya fito Kamal ya idar da sallar isha ya fita. Su Usman su Umma kawai ya tarar, kaka sai jiran su take don ta ce ma ba za ta kwana ita kaɗai ba sai da jikokinta. Bai ji ba da zama ba Usman ɗin ya fito, irin kayan Kamal ya saka. A tare suka ci abinci yana tambayar Abba. Umma ta ce yana sitting room tare da baƙin. Nan Umman take tambayar su inda ma suka samo ‘yar Fulani. Usman ne ya ce ai yarinyar marainiya ce, aikatau za a kai su. Shine suka ce suna son ɗaya don ma su kawo Umma. Mahaifinta ne ya ba su da kanshi. Umma ta yaba wa hauka irin na mutanen garin wanda yanda za a ba wa samari ‘yar shi da sunan ma'aikatau zai ɗauki ‘yar shi ya ba ma samari wai an tafi da ita aikatau. Yara irin waɗannan a ɗauki yarinya kamar wannan wai a ce an miƙa musu su kawo ta aikatau. Kaka ta ce ku rasa ma wacce za ku ɗauka kuma sai wannan? Ai nonon kawai kuka kawo ba aikatau ba. Sadiya Dariya Umma ta yi. Ta ce ai kuwa kaka dan wannan ma ɗan kaɗan ma za ta girmi Kausar da kaɗan. Haka suka yi ta zancen nasu suna maganan su wanda ni bana gane ma me suke faɗi. A city room kuwa Alhaji Abba Wadata tare da Alhaji Kabir Wadata ne zaune da Abba suna tattauna yadda kwangila za ta kasance. Don Allah Abba shi ya gaji mahaifinsu late Alhaji Musa Wadata ta fannin yin kwangila, kuma abokin Abba ne tun yarinta. Bayan sun gama magana ne Alhaji Kabir ɗin ya duba lokaci da hanzari ya tashi yana faɗin subhanallah yaya ashe dare yayi sosai, sha ɗaya fa ta gota. Alhaji Abba da Abba suka tashi a tare suna ƙara yin musabaha. Abba yana faɗin ai an daɗe ma ba haɗu ba, shi yasa ma hira ma take ta ƙi ta ƙare. Alhaji Abba ya ce haka ne kam, duk yadda ma ake ciki sai ka sanar da ni ko, ga kuma Kabir ma. Har bakin gate ɗin ya rako su suka bar gidan. Abba na shiga ya ga kaka da Usman suna shirin tafiya. Usman ya so ya kwana amma fur kaka ta ce fa dole fa su koma gida. Sabuwar hira ce ta tashi tsakanin Abba da Kamal sai ɗaya sannan kowa ya nufi makwancinsa. Da asuba Umma ke sanar da Abba baƙuwar da su Kamal ɗin suka kawo. Kamila kuwa ba ita ta farka ba sai da gari ya farka ya yi haske. Miƙa ta tana kallon ɗakin ganin ta a lulluɓe akan katifa sai lokacin ta tuna ashe fa ta bar Belel. Sosai Umma take kula da Kamila, hakanan take tausayin yarinyar. Kamila na girmama kowa na gida, yadda suka ɗauke ta mutum ya saka hankalinta ya kwanta da su bata samu damuwa ba. Matsalar ta Kamal, in dai yana gidan bata sakewa har sai ya fita. Yauwa yau Umma ta tafi raka kaka asibiti saboda ƙafarta da ke ciwo, ta ce Kamila tare ta ware kanta, uwa ta kai ta a wanke mata, ta kunce kanta uwa ta kai ta a wanke mata, don har yanzu kan wari yake yi. Tsawon kwana 5 da zuwanta ba a wanke mata kai ba. Tana zaune tana warware kan Kamal ɗin ya fito sanye da baƙin yadi mai kyau, yana gyara zaman glass ɗin da ya ƙara masa kyau. Tun daga nesa ya toshe hanci jin warin gashinta na tashi. A harabar falon nasu, bata san da mutum ba ta ji tsawa daga sama, ke ƙazama. A firgice Kamila ta ɗago jikinta ya hau rawa. Ya yi alamar ta zo, da makullin mota da Abba ya sauya masa. Daga nesa ta zube, hawaye ya fara sharara. Ya ce, na ga kamar ma kin samu jar miya da naman kaji a gidan nan ko? Kin fara sakin baki kina zance sakaka kamar ma gidan ubanki. To wallahi kika yi gangancin faɗan akwai wani abu wai shi aure tsakanina da ke ko? Wallahi sai na kashe ki har lahira. Ƙazama, sai wari kike jaɓa, ɓace min da gani. Ya ƙara doka tsawar, a guje ta yi ciki tana fashewa da matsanancin kuka.
Da kanki zaki bar gidan nan ba tare da Usman ya san ma ni na kore ki ba, tunda ba kya da gata, babu wani mai neman ki. Ya gyara gilas ɗinsa ya nufi parking space yana ta tsaki wanda ban san adadin sau nawa yayi ba. A shirye yake tsaf cikin kayansa kamar kullum na saƙi, 'yar shara-shara ce da wandonta da ɗan bingil. Ya sanya hular malfa a kansa ya riƙe sandarsa, da gani kiwo ma zai tafi. Lube, Lube, kai Lube! Baffa yake ta kira don ma sauri yake zai wuce kiwo. Fitowa tai tana hamma gami da susa don jiya jikinta bai ga ruwa ba saboda sanyin gari. Na'am, Janwuro, mun kwana lafiya? Baffa ya ce ina kunun nawa ne? Ina sauri dan rana ta yi sosai. Lube ta saba ɗan zanin Kamila. Lube ta saba da zaman Kamila ya sa ma duk sun saba ma da rashin aiki da tashin sassafe. Da sauri ta ce subhanallah, alƙur'an shab na ma manta yau zaka fita kiwo. Bari in haɗa maka ɗan farau-farau, bacci ne ma ya kwashe ni. Takaici ya kama Baffa, cikin fusata ya ce ban so, na ce miki ban so, kuma a radun Allah duk wanda ya ɗora sanya ban yafe ba. Yadda ban ci ba kowa ya zauna haka. Da sauri iya ta fito ta ce ƙarya haramu Janwuro, a radu ba ni na laifi ba, don haka ma ba za mu zauna ni da yarana da yunwa ba. Tun da ka rantse ba ni jaka guda mu saya. Baffa ya ce ai wanga laifi ya shafi kowa, don haka kun ga tafiyata. Ya nufi garkensa ya fara haɗa shanunnukansa yana harhaɗa kansu, wanda za a kunce za a kunce, wanda za a hana su fita a gida za a hana su fita a gida, wanda yadda da in za a tafi kiwo ake shiryawa, in kun sani to kun sani. Shanun da ya siyo da Kamila da kuɗin Kamila ya kwance daga turke yana faɗin kuma yanzu da ku za mu dinga fita sun tunda dai kun kwana biyu. Sai ya tsaya yana irga adadin su a yanzu, ganin sun kai 35 ya yi godiya ga Allah sannan ya kaɗa kansu suka fita. Da ta ce kowa ya zauna haka ni ma na huta. Shikenan ni ma na huta. Ta shige ɗaki. Gidan kace-kace ko ina ga garken shanu duk sun ɓata shi da ƙanshi da fitsari da kashi da fitsari. Iya ta ce wallahi Allah ya isa tunda aka cuce mu aka bar mu da yunwa. Azima ce ta fito tana faɗin iya ni yunwa nake ji. Iya ta ce to me zan ce miki, kina da jin abin da babban ku ya faɗi ko? Rashida ta ja ta tsaya bakin bukkarsu tana tura baki gaba ta ce tab ai kuwa babu tallan da zan yi a radon Allah in dai ban ci abinci ba. Iya ta ce to yar nema kin ga na bar ku da yunwa ne ko kuma ma na ce ku fita talla. Bakin zaninta ta kwance ta bata ₦100 ta ce ki amso mana ƙosai. Bari in ruɗa kunu. Ta faɗa tana nufar inda ma murhunsu yake. Da sauri da ta fito tana faɗin kai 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 kai, baki isa ki hura mana wutan nan ba. Dan ya ce Allah ya isa aradu. Kwaran kwatsa ba za ta faɗo tare da ni ba. Iya ta ce la ke Lube, alƙur'an baki isa ki hana ni abun da na ga damar yi a gidan mijina ba. Dan ya ce Allah ya isa sai in zauna yunwa ta karni. Da ta ce to sai dai kan in dai da ni za a yi kunun nan ko in faɗa masa idan ma ya dawo. Iya ta kwashe da dariya ta ce yo wa yake tsoronsa? Maza bai shi ma jejin ma ki faɗa masa. Ai ke ma kina da hannu ki dama ma da kanki. Da ta ce ai na ga kwanaki ne ma iya ma ta yi banza, ta yi mata banza tana ɗora ruwanta dan ma da kara suke girki kuma ya kama sosai. Da dai tana ji tana ganin iya ta dama kunu suka shiga ɗaki ita da 'ya'yanta suka karya. Dada ma ta yi ɗan ƙaramin kari ne. Sai dai kan tana ta shirya tuggun da za ta yi wa iya idan Baffa ya dawo. Duk abin da ta ce tana tunanin wanda zai ɗauka da wanda ba zai ɗauka ba shi take bambancewa. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har bayan watanni 5 mutane ne damƙam a ƙofar gidan Alhaji Ilu. Gidan Ilu zan ce, an riƙo ƙugunsa ana faɗin sai sun kashe shi, ga wata budurwa wacce bata fi 13 ba tana ta kuka. Ilu yana faɗin ba shi ya kirawo ta ba, ita ce ta kai kanta. Dukansa aka fara yi don ma ba tun yanzu ba yake lalata yaran mutane, tun da ya saki Kamila rayuwarsa ta sauya da neman mata. Lokacin da ya ji labarin an tafi da Kamila sai da ya yi rashin lafiya, sai dai kwantar aka kwantar aka tayar. Sannu a hankali da ya fahimci son da yake wa Kamila na gaskiya ne, bai gane ba sai bayan da ta yi masa nisa ba ta kusa da shi. Duk ya rabarwa da matan jarin dabinon nan da yake ya rabar musu, da ƙyar ma yake sai da kwano biyu maimakon ma baro huɗu. Sai da aka yi masa duka sannan aka nufi wajen mai gari da shi. Modibbo mahaifinsa wanda yake malami a garin yana zaune a fada, aka kawo Ilu da yarinyar. Kunya da takaici ya sa Modibbo ya fara tari sai jini, hankali a tashi aka yi gida da shi don ma ba a bashi magani, don a je a bashi magani. Ihu kuwa sai ku shi Ilu kuwa sai kuka yake yana ganin shine silar abin da ya samu mahaifin shi. Mai gari ya tambayi yarinyar abin da ke faruwa, take Tare ta tsara ta faɗi gaskiya tun farkon haɗuwarsu har kiranta gidansa da yake yi su yi abin da za su yi ya bata kuɗi ta tafi. Sun daɗe suna yi, sai yau da ta ga zai kashe ta ta kurma ihu, wanda ya sa matasan da ke jikin dangar gidan suka ji, shine aka cafko su. A ƙa'ida jefe Ilu za a yi tun da dai ya taɓa aure, ita kuma a yi mata bulala 100, amma mai gari ya ce a zane Ilu bulala 30, ita kuma budurwa a yi mata 15, saboda ana sa tunanin a nasa tunanin yadda ake raba gado haka kowanne hukunci yake, namiji kaso 2, mace kaso 1, abin da ya fi iyawa kenan rabon gado. To shine yanzu shi ya sa a yi wannan hukuncin irin haka, amma ba hukunci na shari'ar musulunci ba ne. Da sharaɗin duk ranar da aka ƙara kama su to za a dandatse gaban Ilu, ita kuma za a yi mata kaciya, za a kwashe abun a zubar. Kuma nan da wata 3 idan an tabbatar da bata da ciki za a ɗaura musu aure. Wannan shine sharaɗi. Bulala mai kyau aka yi musu, bayan su duk ya biya farfashe. Ilu yana nan yana ganin bala'i kala-kala, ga kunyar mutane da ta kama shi, su Iro sai Allah wadaran da halinsa suke. Dama dan yana yi musu alkhairi ne suke tare da shi. Yanzu da abun ya ƙare duk sun bi sun fara gudunsa. Inna tana nan tana da kan fura aka shigo da Modibbo cikin mawuyacin hali, cikin tashin hankali matarsa Aliya Inna ta tare su tana tambayar abin da ya same shi. Maido ƙanin Ilu ne ya shigo yana kuka jin mahaifinsu ba lafiya. Abunka da ƙaramin gari tuni zancen ya je kunnen 'ya'yan Modibbo Shatu, Hari, Sumayya, Laila duk sun taho gida. An kewaye Modibbo ana kuka. Maido ya jiƙo magani ya kawo, aka tallafo Modibbo ana ɗura masa ana yi masa shannu shannu shannu. A haka aka shigo da Ilu ranga-ranga, Inna ko kallonsa ba ta son yi, sanin shine silar kwantar da Modibbo. ‘Yan uwansa ne suka gan shi suka bi bayansa. Bayan isha Modibbo ya samu sauƙi, tarin ta daina yanzu. Da kansa ya shiga ɗakin da aka sa Ilu, zazzaɓi ya rufe shi. Modibbo ya ce, Allah ya gani Ilu, na baka tarbiyya iya wanda zan iya, na yi maka amure, na baka jari, na baka shanu, duk dan ma ka zama mutumin kirki, amma duk cikin ‘ya'yana kai kaɗai kake ɗauko min magana. Me yasa ka saki matarka kuma ka koma shashanci? Ilu ya ce, don Allah ka bar ni na ji da wannan ciwon, ina kai ne ka ƙira min da matana har ka baiwa kaɗo. Modibbo ya ce, ni kake gaya wa haka? Ilu ya juya masa baya yana jan tsaki. Take tari ya sake sarƙe Modibbo. A daddafe da ya fito daga ɗakin. Yanke jiki yayi ya faɗi a wajen yana wani irin numfarfashi, muryarsa ta sarƙe cikin wata iriyar magana yake cewa ruwa, ruwa. Ga dare ya fara yi, duk 'ya'yan sun tafi gidansu, ganin jiki ya yi sauƙi. Maido ya fito wajen abokanansa ana cikin kasuwan lokacin ana cin kasuwa a kuma dai kun san karkara inda ake taruwa da daddare, to ya fito wannan wurin. Inna ta nufi randa da sauri kafin ta kawo ruwa Modibbo ya rasu a lokacin. Yar da kokon ta yi tana kurma ihu tana faɗin ta shiga uku, Modibbo ya cika. Da gudu Ilu ya fito shi ma sai ya hau kuka yana jijjiga shi. Makota aka shigo mata da mai gidanta. Sai aka hau kuka. Sanin Modibbo mutumin kirki ne ga ƙoƙarin taimako, kuma mutum ne mai ƙoƙari bakin gwargwado. Shi ne kowa yake kuka da alhini na mutuwansa. Kowa ya san baƙin cikin Ilu ne ya kashe ubansu. Su Sumayya duk aka kawo masu tayar da aljanu suka tayar. Masu ihu na yi, gida duk ya bi hargitse, gawawa da kowa da abin da ke damun shi. A daren aka haɗa shi da safe Malam Liman da jama'a aka yi masa sallah aka kai shi makwancinsa har aka yi 7. Ilu ya warware sai kuma ma ya fara maganar gado. Sanin duk ‘yan uwansa mata ne, daga shi sai Maido ne wato Aliyu, su ne kawai maza. Inna ta yi kuka sosai ganin Ilu ya tsiro da fitinar a raba gado. Da kanta ta je ta nemi alfarma a bari ta fita da kaba. Alfarma aka yi mata aka ba wa Ilu haƙuri. Sanin Inna ba ita ta haife shi ba. Abokansa suka fara dawowa ganin zai samu gado mai tsoka, kowa ya zo ya manne mishi. Dada ta addabi iya da makirci, ga babba baya ganewa, duk abin da aka ce an yi shikenan ya ɗauka haka zai yi ta faɗa. Wani lokacin ma sai an kira Adda Hadiza da Bushira sun yi sulhu. Dadda yanzu ta kanainaye komai sai abin da ta ce. Iya ta zamo hoto a gidan, zama haƙuri kawai take don yanzu Dada ta ƙwace sarautar uwar gida. Sanye take cikin yunifom baƙin wando da farar riga, doguwa ce ba sosai ba, amma ba za a kira ta da gajera ba. Wani irin haidin kyau ne da ita, wanda ma ba a gane shi a lokaci ɗaya. A gaje ta zauna tana faɗin, wallahi Umma na gaji sosai, bokon nan akwai wahala. Umma da ke zaune tana waya da Hajiya Kaltum, Baccalar Fatima, matar Alhaji.
Umma da ke zaune tana waya da Hajiya Kaltum, Faccalar Fatima, matar Haji Umar Wadata. Da fara Umma ta ce, "A gaskiya wannan dilar ta yi kuɗi sosai, ni dai kan dole ma a yi min sauƙi." Daga can matar ta ce, "Duk yadda kika ce haka za a yi, Hajiya Sadiya, sai dai kin zo, na san ma idan kika ganta da kanki ma za ki ce ma na yi sauƙi sosai akan wannan kaya." Umma ta ce, "To na gode, sai na zo, a gaishe da yara ko." Kamila da ke zaune a ƙasa tana jin wayar Umma, tana tunanin ko ina mahaifiyarta da ta yi watsi da rayuwarta take. Yadda ta ga Umma na kula da iyalanta abun yana burge ta. "Kamila, an dawo? Na ji ai kina ta mitan." Kamila ta yi murmushi tana ƙasa da kai ta ce, "Wallahi kunya nake ji. Gaba ɗaya class ɗinmu duk yara ne. Idan ban iya karatu ba su yi ta min dariya." Umma ta murmusa ta ce, "Ai dole a yi miki dariya Kamila, wannan kan naki sai a hankali, ko tunanin gida ma kike ban sani ba." Kamila ta girgiza kai ta ce, "Ba tunani nake ba, Babba ya ce zai zo wani lokaci ya duba ni." Umma ta ce, "To Allah ya kawo shi lafiya." Tashi ta ta shige ɗakinta don yin wanka ta fito ta ci abinci. Kamila ke yi wa Alhaji Umma Kamila ke yi wa Umma aikace-aikace kamar yadda Kamal ɗin ya ce yar aiki ce. Ba ta ƙaunar shiga gidan kaka don Kamal ya gama zuge tsohuwar akan garin su Kamila akwai kuraye, da daddare ba sa wani bacci saboda kukan kuraye. Duk yadda ma Usman ya so fahimtar da kaka to ya kasa. Gabaki ɗaya Kamal ya hargitsa komai. "Kamila, zo ki kai wa kaka wannan kunu." Cewar Umma da take kaɗa kayan buɗe baki kasancewar an fara azumin Ramadan. Cikin ladabi ta wanke hannunta, dama wanke-wanke take yi, ko da yaushe ma suna tare da Umma a kicin in dai kan babu makaranta. Kausar ta samu yadda take so sai ta gudu ma gidan kaka ta yi ta surutunta ita. Hula ce a kanta wanda take kamar ma bandana da baƙar abaya a jikinta. Duk da ba wai kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Gashinta ya ji gyara ya miƙe har ɗuwawu, baƙi ƙirin da shi mai bala'in tsantsi. Don yanzu ko an yi kitson ma baya zama, kafin ya kai gobe ma jelar duk ta bi ta warware, sai dai ta yi fakin. Kausar ta yi ta faman ja mata kai. Mayafin abayar ta ɗauka tana ɗora shi a kanta. Umma ta ce, "Kar ki daɗe fa, kin ga alkubus ɗin nan ya tashi, don ni na gama nawa." Da to Kamilan ta amsa tana ɗaukan flas ɗin ta nufi gate. Mati mai gadi yana ganin ta ya taso yana washe mata baki. "A'a mai kyau, ina za a je ne haka?" Banza ta yi masa sanin ba mutumin kirki ba ne. Tun farkon zuwan ta Mati yake ta mata signal da gira. Ya dage wai son ta yake yi, sanin cewar ita ma 'yar aiki ce kuma ma ba gidajiya. Shi yasa shi ya biya dage ina shi yana son ta, wa ya mutu wa ya dawo. Hannu ya sa ya dafe ƙofar yana faɗin, "Haba haba mai kyau, don ina son ki shine ma kike min haka? Ki sassauta wa zuciyata in sanarwa Ki sassauta wa zuciyata in sanar don Allah mu yi auren mu." Ta ja tsaki tana faɗin, "Wallahi zan je in gaya wa Hajiya. Ka fita a harkata Tom." Ta ja ƙofa. Matsawa yana lasar baki kamar tsohon maye ya ce, "Allah kai damo ga harawa, ko bai ci ba ya yi ɓarna." Ta shige tana zagin sa a ranta. Tana fita Shamsu mai wanki da guga ya kawo kayan Abba. Ganin Mati tsaye yana sambatu shi kaɗai ya tsaya ya ce, "Lafiya ko mai gadi?" Mati ya ce, "Lafiya lau Shamsu, har ka gama ma, sannu da aiki. Yauwa, Hajiya na ciki?" Shamsu ya faɗa yana yin gaba. Mati ya ce, "Eh, tana nan." Bayan ma ya kai kayan ya dawo wajen Mati ya ce, "Ni kuwa Mati wannan sadakar yallar fa." Mati ya ce, "Kamila." Shamsu ya ɗaga kai. Mati ya ce, "Shegen taurin kai ne da ita. Inda ka san gidan ubanta bayan aiki aka ɗauko ta yi. Amma ko magana yarinyar nan ba ta son yi min." Shamsu ya fashe da dariya ya ce, "Haba haba Mati, kai ma ka so kanka. Kalle ka fa, ko wanka ba ka yi. Ni dai wallahi ina ciki zan gwada sa'ata ko zan dace." Mati ce, "Me? To ni nake son ta malam, dan da gani yarinyar ta tara kayan marmari." Shamsu ya sa dariya suna tafawa ya ce, "Ashe ka fahimta, ni dai kan zan fara kafa gwamnati na a wajenta." Nan suka yi ta fama haukansu suna ta taɗin su. Kamila na shiga gidan kaka ta ga uwa na shara. Gaisawa suka yi cikin sakin fuska, uwa ta ce, "Na hana ki fitowa da gashi aka ko? Amma kin ƙi ji Kamila, kin zama budurwa fa, kuma ma nan ba rugar ku ba ne." Kamila ta ce, "Kai baba uwa, nan kawai fa zan zo. Kuma ai babu mutane a layi." Uwa ta ce, "Ai shikenan lauya." Dariya Kamila ta yi ta shiga ciki. "Assalamu alaikum," ta yi sallama. Kaka da bata azumi take ta bata amsa ciki ciki tana ɓata fuska. "Ajiye a nan, ba sai kin ƙaraso ba." Turus Kamila ta tsaya idanuwanta na cike da hawaye. Ni kam ya kamata a samo min maganin mayo kuraye.
Ai da dodanni, ni babu wani kyau da zai ruɗa ni alƙur'an. Hawaye ne ya zubo mata. Kausar ta ce, "Allah sarki, kai kaka, Kamila tana da kirki, ita ba kura ba ce." To, duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke ko.